Bismika, da sunanka, rabbi, ya mahaliccina. In an cewa Allah rabbu, iya nufin abu uku ne. Na farko al-khaliq, iya nufin shine mahalicci. Na biyu al-malik, iya nufin shine mamallaki. Na uku al-mudabbir, iya nufin shine mai jujjuya al'amura. Shine ma'anar rabbu: al-khaliq, al-malik, al-mudabbir, mahalicci, mamallaki, mai jujjuya al'amura. Mafhum? Tayyib. Don haka fiyal hal sai ka karanta wannan, kuma ka ce wada'atu jambi, na sanya ɓangaren jikina. A sunna ana kwanciya a ɓangaren jiki na dama ne. Idan ɓangaren jiki na daman kuma bai da lafiyar da za a kwanta, son samu to sai a kwanta a gadon baya, ya zama fiskar ka na kallon sama. Amma kwanciya a ɓangaren hagu ko ridda ciki, idan ba darura ne faru na rashin lafiya ko wani uzuri ba, shari'a ta hana mu aikata wannan. Ba a ridda ciki, ba a kwanciya a hagu sai in akwai darura. Hali na darura kuma wannan ya tunkuɗa komai. Mafhum? Tayyib. Don haka wa bika arfa'uhu, ya Allah, da kai na sanya sansanin jikina a ƙasa ɓangaren dama, kuma da amincewanka da taimakonka zan ɗaga shi idan gari ya waye. Saboda akwai wanda in ya kwantar da jikin baya tashi. Daga nan sai Allah ta'ala ya zama lokacin da ya bashi aro ya ƙare. Idan lokacin da Allah ta'ala ya ba mu aro ya ƙare, a ko ina muke za mu tafi. Shi yasa za ka ga lokacin daga ya ƙare, wani yana sallah ya rasu, wani yana sujada ya rasu, wani na kwance ya rasu, wani yana fita a gida ya faɗi ya rasu, wani yana alwala sai ya rasu. Me dalili? Saboda lokaci ne ƙayyadadde a wurin Allah. A duk gabar da lokacin ya ƙare a duk duniya, ba mai ƙara mana sakan guda ɗaya don mu kammala aikin da muka fara, sai dai mu tafi. Kowa ka gani lokaci yake jira. Ya ce wanda ya mutu bai yi sauri ba. Mu da muke nan ba mu daɗe ba, lokaci ne. Idan lokaci babu wata dabara, kowa sai ya je shi. Shi sa ƙur'ani idan ya zo baya maka rantsuwa akan za a mutu, saboda ita mutuwa ai yaƙini ne. Ko wanda bai da addini ya san za a mutu. Shi yasa baka ganin ƙur'ani na rantsuwa akan mutuwa. Inda yake rantsewa shine akwai wata rayuwa bayan mutuwa.